Assalamu alaikum warahmatullah. Ziyarar shugaban ƙasar Ghana ga zuwa ƙasashen AES, zuwa ga Mali, sannan kuma zuwa ga Niger, da kuma idan mun koma baya, lokacin da ya ziyarci Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara ya ce mushi ya je ya ma AES magana don su dawo. To, me ya faru a wannan ziyarar tashi a Mali da Niger? Idan kuna tune, satin da ya huce shugaban ƙasar Ghana, sabon shugaban ƙasar Ghana, ya tafi ziyara a Cote d'Ivoire. Cikin bayani da suka yi da shi da Alassane Ouattara, suke cewa ya kamata ai su je su yi ma ƙasashen AES magana don su dawo cikin ECOWAS, tunda adadinmu idan muna da yawa ya fi a ce muna tafiya mu kaɗai guda uku. To, shugaban ƙasar Ghana dama ya sa rana da zuwa Mali kuma da zuwa Niger. Ya tafi Mali ranar Asabar da ta huce. A tafiyan shi wajen Mali ya yi magana. Ya ce shi ya zo ne ziyara ta ƙarfafa alaƙan kasuwanci da diplomasi da harkan tsaro tsakanin ƙasar Ghana da ƙasar Mali. Bai yi wata magana na cewa ba wai ƙasashen AES su dawo su koma cikin ECOWAS. Ya ce shi a sunan shi shugaban ƙasan Ghana sabo ne yanzu ya zo, zai yi ƙoƙari duk yanda ake ƙasar shi Ghana ta yi mu'amala da ƙasashen AES cikin mutunci, cikin kuma cewa akwai yanzu group guda biyu, wanda ita ce ECOWAS kuma wanda ita ce AES, kenan dole ne su sasanta su yi tahiya tare da girmama kowace group. A Mali kenan wannan da ya yi magana ya jefa Alassane Ouattara ya bar shi duka da maganan shi, shi ma shugaban ƙasar Ghana kawai ya gyara kanshi ya gyara ƙasan shi, ya ce ba ECOWAS ta aiko shi ba. To, washe gari ranar Lahadi sai muka ga kuma ya sauka Niger. To, a Niger kuma shi ma da ya zo muna jiran mu gani ya ƙara bado saƙon Alassane Ouattara na Cote d'Ivoire ko kuma ya ne za a yi. Haka a Niger ma sai muka gani bayani da ya hito wanda ministan harkokin waje namu na Niger Bakary Yaou Sangare ya karanta na cewa shugaban ƙasan Ghana sun zamna sun yi magana kamar Mali da suka je suka zamna shi kaɗai da shi da shugaba Assimi Goita, haka a Niger ma sun zamna sun yi magana daga shi sai General Tchiani, sun tattauna bisa abubuwa masu muhimmanci. Bayan shi kuma aka zamna aka yi reunion na delegation babba ta Ghana da delegation babba ko kuma mu ce da hukuma ta mu ta Niger don a sasanta harkan tsaro, shi ma harkan diplomasiya, harkan kasuwanci, harkan yan uwantaka. Daga baya har muka gani na cewa shugaban ƙasan Ghana ya gayyaci General Tchiani da shi ma ya zo mishi ziyara a ƙasar Ghana, kuma abu ne wanda suka ce za a sa ranar shi daga baya. Shugaban ƙasan Ghana a Mali da Niger ya zo ne ya ce kawai kan shi ya zo ma aiki, babu wanda ya aiko shi, shi ba yaron kowa ba ne. Kamar in mun koma baya lokacin da muka gani Bola Tinubu da shi ma ya so ya sa shugaban ƙasar Senegal har ya sabka Mali da Burkina Faso, shi ma a wurin ya ga da cewa da wuya su yi magana da AES kinan dan su dawo. Haka shi ma shugaban ƙasar Ghana ya gane da cewa dawowan ƙasashen AES cikin ECOWAS bai yiwa, ba ta tabbata. Duk shugabannin da suke zuwa suna zama da shugaban ƙasashen AES, kahin su zo suna hitawa da wata hira ta politik, da wata hira ta siyasa, da wata hira ta ECOWAS. Daga sun zamna da shugabannin ƙasashen AES za ku gani kamar an yi musu magani, sun hito sun ce a'a, su yanzu sun ma hita daga wannan zancen, su yanzu kawai ta kansu suke, suna so su kyayar alakan su da ƙasashen AES. Ni a gani na wannan resultan cewa ne shugabannin AES sun san in sun zamna da wa'annan mutanen, in sun zo musu suna bayyana musu dalla-dalla sababin da ya sa suka bar ECOWAS, kuma yanayin tafiyansu ta yanzu, kuma babu zancen su dawo. Kuma su shugabannin na ECOWAS ai in sun gani sun zo sun ga tabbacin cewa AES tafiya ce wanda tana da kyau, wanda su kansu in san samu ne za su hita daga ECOWAS kun su zo su kama ma AES. Alhamdulillah, wannan ziyara ta shugaban ƙasar Ghana ya nuna da cewa shi ma dai kam a yanzu ba wai wani yaron Turawa bane da za a aiko shi Ghana. Yawanci mun san da cewa shugabanninsu shugabanni ne masu sama Afirka da alheri, shugabanni ne masu tafiyan kansu, musamman ma shi wannan shugaban sabo na Ghana ana cewa shugaba ne pan-Africanist. To, muna fatan mushi alheri, muna fatan kuma a gaba zai yi aiki don ƙasar shi Ghana, kuma don Afirka, kuma don ci gaban Afirka, ba don ya jiya ma wasu Turawa ko kuma wasu yaran Turawa daɗi ba. Wannan a taƙaice shine abin da ya faru na ziyarar shugaban ƙasar Ghana ga Mali kuma ga Niger. Ya nuna da cewa shi ta kan shi yake, shi kuma ba yaron Alassane Ouattara ba ne, bai ma yi maganan Alassane Ouattara ko ECOWAS ba a wurin. Allah ya ƙara kama mana ƙasashen mu na AES, Allah ya taimaka, Allah ya samu dace.